أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na Shugabar Mata. Kamar yadda aka sani, yana zuwa muku Rishar Alwilaya TV Hausa kai tsaye. A tare da ni, kamar yadda kamar kullum, muna tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Shamahatu Sheikh Salim Muhammad. Malam, assalamu alaikum, muna muku barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, barkanmu dai.
Masu kallon mu, kamar yadda aka sani, wannan shiri dama yana wato ana yin bayani a cikin wannan shiri akan wato shahada Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda kuma kamar yadda a lissafi a nan kowa ya san cewa yau ne ranar ita shahadar wannan bayar Allah, amincin Allah ya tabbata a gare ta da 'ya'yan gidanta. Insha Allahu za mu je ga malam, sai ya zama insha Allah mun ji bayanan da za su gudana musamman a yau, wato ranar shahadar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Akramakallahu, kamar yadda aka sani cewa akan akwai ranaku da mabambanta da ake yin wato tunawa da shahada Sayyida Zahra salamullahi alaiha, kamar wannan wanda ita ce rana ta ƙarshe. To ba mu sani ba me wato ya jawo wannan cewa a yi wata rana a wani tarihin, sannan aka dai samu wannan saɓanin lissafi ɗin, zan ce ko akwai wani abu da ya kawo haka?
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-muntajabin. واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها عدد ما أحاط به علمك. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna daga farko muna miƙa ta'aziyyanmu ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Imam Ali da Imam Hassan da Imam Hussein da kuma sauran a'imma wanda suke ayan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, da kuma duk inda masoyan Sayyida Zahra salamullahi alaiha suke a faɗin duniya, da tunawa da ranar da ta yi shahada. To, tambaya akan cewa menene ya kawo saɓani dangane da abin da ya shafi wato da saɓani da ake da shi na ranar da Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi shahada. Wannan mafi aksarin matsaloli a tarihi za mu ga cewa ba a rasa irin wannan saɓani ɗin. Har ma haihuwa za ka an ce ƙila an haifi Sayyida Zahra a lokaci kaza, waɗansu ce a lokaci kaza, da akwai irin waɗannan saɓanin. Waɗansu ce kafin hijira, waɗansu ce bayan hijira. Ga su dai maganganu dai kala-kala. Ai a ce kafin hijira da shekara kaza, waɗansu ce su rage shekarun ko kuma su ƙara. Akwai irin waɗannan. Ba ita kaɗai ba ma, abubuwa mabambanta a tarihi za mu ga cewa akwai irin waɗannan saɓanin da ake da su. Duk da yake zantuka da suka fi ƙarfi akan yaushe Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi shahada kusan zance guda uku ne, wanda kuma sun zo a cikin littattafai da daman gaske. Misali, akwai zancen farko da yake cewa 8 ga Rabiu Thani ta yi shahada, wanda wannan kenan ya yi daidai da cewa ta rayu bayan manzo mai tsira da aminci da kwana 40.
Na'am, ya zama 8 kenan.
8 ga watan Rabiu Thani kenan. Wannan kuma wannan magana ɗin idan aka bincika za a ga ta zo a cikin littattafai da dama, kusan masdari 54 sun yi magana akan cewa Sayyida Zahra a wannan ruwaya ɗin kenan ta rayu bayan manzo mai tsira da aminci kwana 40. Saboda haka zai zama 8 ga Rabiu Thani ta yi shahada. Wannan na farko kenan. Akwai magana ta biyu wanda ake cewa 13 ga Jumada al'ula, watan da ya riga ya gabata kenan, cewa wannan kuma idan aka ce ya yi daidai da cewa ta yi shahada ne kwana 70 Da biyar bayan manzo mai tsira da aminci, shine zai bada 13 ga Jumada Awwal kenan. To wannan kenan. Wannan ko magana din ta zo a cikin littafai da mabambanta har masdari 108 sun ambaci wannan. Wancan 54, wannan 8 kenan. To akwai kuma magana ta uku, wanda ita ce ita ma tana daga cikin magana wacce take mashahuriya, shine irin wannan rana ta yau ta Lahadi kenan. Wanda ita kuma wannan magana din shine idan aka ce Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta rayu bayan manzo mai tsira da aminci kwana 95, to shine akan cewa a yau ne ta yi shahada ranar 3 ga Jumada Thani kenan. Wanda kuma wannan magana din ta zo a cikin masdari 72, littafai har guda 72. To kenan akan wannan mabambantan ranaku da ake da su na munasaba da tana da shahada Sayyida Zahra salamullahi alaiha, na farko shine ake ce masa ranakun Fatimiya na farko kenan, kamar yadda malamai suka raba, wato ayyamul Fatimiya al'ula kenan, ko kuma su ce mausimul Fatimi al'ula. Ka fahimta? To wannan kenan. Ko kuma wannan kenan na farko shine Rabiu Thani kenan, 8 ga wata. Na biyu shine ake ce masa ranakun Fatimiya na biyu kenan. Ka fahimta? Shine wanda 13 ga watan Jumada Ula. Na yau kuma shine na ƙarshe.
Shine na uku.
Na uku kenan. To a bisa ɗan wannan abubuwan za ga cewa ba zai yiwu a ce babu hikima a ciki ba.
Wato tunda ana raya kowanne.
Yau ana raya kowanne. Na farko za a iya ƙara samun lokaci mai tsaho wajen yin bayani akan mazlumiyar Sayyida Zahra salamullahi alaiha da kuma bayanan falalolinta. Kaga kenan mutum yayi na farko, yayi na biyu, yayi na uku, zai ribaci waɗannan damammaki da ya samu.
Wato zai samu dama yi wato bayanai da yawa.
Sosai.
Da ba za a ce zai gama ba misali.
Ka gani, ka gani?
Na'am.
To kaga kenan akwai hikima a ciki. Kuma ambatan Ahlul Bait alaihimus salam a kowane irin yanayi, ambatan abin da zai faranta mutane rai, abin da ya shafi waɗansu nasarori da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su a rayuwa. Misali, babban nasara ce wannan aya ɗin ta cikin suratul Dahar, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa uzu billahi minash shaitanir rajim, dangane da sha'anin Sayyida Zahra salamullahi alaiha da ita da mijinta wato Imam Ali alaihi salam, saboda Imam Hassan da Imam Hussein sun yi rashin lafiya, wanda wannan kusan surar gabaki ɗan saukar da ita a kansu ne. Wa yut'imuna da'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Kaga shi tunawa, ana yin biki na musamman da tunawa da wannan saukar wannan sura ɗin. Kaga nasara ce a rayuwarsu. Ina fata an fahimta, nasara ce a rayuwarsu. Saboda haka da tuna irin waɗannan nasarori da suka samu wanda zai sami farin ciki, ko haihuwarsu ne, ko waɗansu abubuwa da suka yi, misali inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu. Kaga waɗannan duk abubuwa ne na nasarori a rayuwarsu wanda Allah subhanahu wataala ya yabe su, sun yi wata bajinta wanda mu ma ana so mu irin wannan, mu koyi da su. Kaga ambatan irin waɗannan abubuwan, abin da ya shafi nasarorinsu na wanda za mu farin ciki, da kuma irin abubuwa musibu da suka same su wanda za mu baƙin ciki, duk a ambatansu a ƙarshen shi sakamakon da yake biyo baya shine samun albarka a cikin rayuwa. Ka fahimta ai? Samun albarka a cikin rayuwa. Saboda haka na farko da na biyu da na uku, duk mutum idan ya raya su, to zai sami mai sakamako mai kyau a cikin rayuwar shi, rayuwar shi za ta yi albarka. Saboda ka ambaci masu albarka, duk duniya ba wanda ya kai su albarka. To kenan kaga kenan abin da yake a cikin littafi, ranaku na me na shahadan Sayyida Zahra salamullah alaiha, a cikin littafi yake, a taskace a cikin littafi. Kuma mu da muke yanzu, albarkacin karanta a cikin wannan littafi din ya zama na cewa mun samu kanmu mu ma muna raya irin waɗannan kwanaki. To wanda suke rayawa, albarkacin ko dai sun karanta da kansu ko kuma sun ji malamai sun faɗa musu. Saboda haka kaga a waɗannan ranaku gabaki ɗaya da muke ciki, ranaku ne na baƙin ciki. Ranaku na baƙin ciki. Duk idan ka duba inda masoya Sayyida Zahra, masoya zuriyan gidan manzo suke a faɗin duniya, za ga suna yin me? Suna tunawa da shahadar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Duk inda Shi'a suke, duk inda masoya zuriyan gidan manzo mai tsira da aminci, suna tunawa ne da mai juyayi. Kaga bai kamata a ce za a yi ana yin juyayi kuma waɗansu suna yin murna ba. Ina fatan ka fahimci magana ta. Murna yana nan zuwa lokacin 20 ga wata, amma yanzu wannan goman ta farko Duk gabaki ɗaya ana tunawa ne. Tun kafin ma watan ya shigo ake ta tunawa, ana ta zama, ana ta zama akan a ranakun Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Tun daga na farkon mahudin suke farawa.
Suke haɗewa har zuwa ga watan.
ake haɗawa. Duk ana ta yin abubuwa ne, ana ta yin abubuwa ne akan abin da ya shafi wannan musiba da ya faru ga iyalan gidan manzo mai tsira da aminci, uwa ta a'imma alaihi salam, ya gidan manzo mai tsira da aminci. To abin da ya kamata shine cewa abin da yake a cikin littafi a karanta shi ya kamata a ce a aikace mun aikata. Kada ya zama cewa muna yin wani abu ya zama cewa ko da za a tambaye mu ba mu san irin amsar da za mu bayar ba. Misali, mutumin da yake yin murna a yanzu na haihuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, kaka a cikin littafi hakikatan babu.
Lokaci bai yi ba.
Lokaci bai ba, lokaci sai a yi. Ina fata an fahimta. Wannan shine. To dangane da wannan, zan ɗora kafin mu ci gaba da karatunmu. Shine wani hadisi da ya zo a cikin Irshadul Qulub na Dailami, hadisin Salmanul Farisi, yake cewa dangane da Sayyida Zahra salamullah alaiha, manzo mai tsira da aminci yake faɗa masa, an Salman al-Farisi ƙala ƙala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam: ya Salmanu, man ahabba Fatimata fa huwa fil jannati ma'i, wa man abghadaha fa huwa fin nar. Manzo mai tsira da aminci yake da Salman al-Farisi, duk wanda ya so Fatima, duk wanda ya so Fatima, a wani hadisi yake cewa Fatima ta Fatima ibnati. A wannan hadisi kuma man ahabba Fatimata fa huwa fil jannati ma'i. A wani lafazin kuma wanda ya so Fatima ‘yata yana aljanna tare da ni. Wa man abghadaha fa huwa fin nar. Wanda kuma ya ƙita, yayi gaba da ita, to yana cikin me? Yana cikin wuta. Sannan manzo mai tsira da aminci yake cewa ya Salmanu, hubbu Fatimata yanfa'u fi mi'atin min al-mawatini. San Sayyida Zahra salamu alaiha yana amfanarwa a wurare guda 100 da mutum yake buƙatan taimako, wani abu da zai taimake shi, to santa yana amfanarwa a wannan wurare.
In ji manzon
Manzo mai tsira da aminci bai ambato su duka a cikin wannan hadisi ba, sai ya zama cewa ya ambato wasu, yake ce aisaru tilkal mawatini, mafi dama damar waɗannan wurare shine na farko almautu wal qabru. A gani, almautu wal qabru wal mizan wal hasharu was siratu wal muhasibatu. Wal muhasabatu. Yake cewa waɗannan wurare su ne akwai abin da ya shafi lokacin mutuwa. Mutum yana buƙatar taimako lokacin mutuwa saboda ruɗu da yake ciki da
Da yanayi.
Da yanayi da mutum zai tsinci kanshi, da yanayi da mutum zai tsinci kanshi. To san Sayyida Zahra salamu alaiha, duk masoyin Sayyida Zahra salamu alaiha, to wannan san zai amfani da shi. Sannan akwai abin da ya shafi kwanciyar kabari, shi ma zai amfani da mutum. Sannan abin da ya shafi wajen awo mizan, auna ayyuka, shi ma san Sayyida Zahra zai amfani da shi. Sannan abin da ya shafi tashi, san Sayyida Zahra salamu alaiha zai amfani da shi. Sannan abin da ya shafi wajen tsallaka
siraɗi.
Siraɗi, kaga duk wurare ne masu hatsarin gaske. Wal muhasabatu, wajen abin da ya shafi hisabi, san Sayyida Zahra salamu alaiha zai amfani da mutum. Yake cewa faman radiyat anhu ibnati raditu anhu, duk wanda ‘'yata ta yadda da shi, in ji manzo mai da aminci, ni ma na yadda da shi. Wa man raditu anhu radiyallahu an, duk wanda Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yadda da shi, zan yadda da shi. Wanda kwana yadda da shi, Allah subhanahu wataala ya yadda da shi.
Ƙwarai, wannan haka yake.
Wannan shi yake daidai radiyallahu Anhum wa radu an.
anhum.
Ba wanda sai ya cuci Sayyida Zahra salamullahi alaiha ka tashi ka cusa shi a cikin waccan aya din ba, ka ce yarda ne a wajen Allah subhanahu wataala. Idan akwai wanda Allah subhanahu wataala ya yarda da su, idan ya zama na cewa a ciki kaga wanda ya cutar da Sayyida Zahra, to wannan Allah bai yarda da shi ba, wannan korarre ne daga rahama ta Allah subhanahu wataala.
A ce wato muna iya gane wanda Allah ya yarda da shi idan Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yarda da shi. Tunda maganar manzo ce.
Maganar manzo sallallahu alaihi
cewa wanda Sayyida Zahra ta yarda da shi, to shi manzon Allah ya yarda da shi, Allah ma kuma ya yarda da shi.
Ka gani? To ka gani, wa man gadibat alaihi Fatimatu gadibtu alaihi, wanda kuma Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi fushi da shi, ni ma na yi fushi da shi. Wa man gadibtu alaihi ghadaba Allahu alaihi, duk wanda ne fushi da shi, to Allah subhanahu wa ta'ala ya yi fushi da shi. Wa wailul liman yazlimuha, yake cewa azaba ta tabbata ga duk wanda ya zalunce ta. Sayyida Zahra salamullah alaiha, zaluncin da aka mata a taƙaice cikin minti ɗaya za mu iya faɗansa abubuwa guda takwas.
Na'am.
Na farko, an dake ta.
Subhanallah.
Wato na farko an hana, an zalunci mijinta, an kaushe shi da kan haƙƙin shi cewa shine shugaba bayan manzo mai tsira da aminci. Na biyu, an ƙwace mata dukiyarta da manzo mai tsira da aminci ya ban mata da kuma gadonta. Na uku, an dake ta.
Subhanallah.
Na biyar, an zuban mata da ciki. Na shida, an shiga gidanta ba tare da mai Izininta ba.
izininta ba.
Na shida ne na faɗa ko na biyar?
Na shida.
Na shida. Na bakwai, Sayyida Zahra salamullah alaiha an cinna mata wuta, an ƙona, babbaka mata gidanta.
Subhanallah.
Sannan ya mafi haka takwas. Sannan an binne ta cikin dare. Shi ma wannan zalunci ne, tunda ba dare ta koma ga altai shahada ba. Sannan Yawa, ba dare ta yi shahada ba, da rana ta yi shahada, tunda akwai wani hadisi da manzo mai tsira da aminci ya faɗa ce Sayyida Zahra za ta yi kwanaki kaza bayan baya nan da kuma rabin rana.
Amma na'am, to ina jin ku.
Za ta yi kwanaki, ya faɗi kwanakin da za ta da kuma rabin rana. Saboda me? Hadisi da yake nuna Sayyida Zahra salamullah alaiha ta sa ɗaya daga cikin masu mata hidima ta shimfiɗa mata shimfiɗa, Sayyida Zahra ta kwanta tsakar gida. A wata ruwaya ɗin, bayan Sayyida Zahra ta gyara jikinta, ta sa sababbin tufafinta a tsakar gida ta kwanta.
Tunda ta san lokacin yayi.
Yawwa, akwai kuma wata ruwaya da aka ce ta ce a miƙo mata Ƙur'ani. Ƙarshen abin da ta yi a duniya shine an ɗauko mata Ƙur'ani ta karanta, ta ce zan karanta Alƙur'ani, idan kika ci shiru to ki tabbata cewa na riga na tafi. Ƙur'ani aka ɗauko mata tana karantawa, tana ta jin sautin karatun wannan Ƙur'anin nata, amma da ƙarshe sai ta ji shiru. Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwar masoyiyar shi. Sannan ta yi wa wanda suka zalunce ta addu'a, kuma ta ce kada su je inda jana'izar ta take balle masu mata sallah. Waɗannan ɗin ta ƙaurace musu, ta koma ga Allah subhanahu wataala, ta yi shahada tana fushi da su. Sannan kuma ta yi wasiya da a rufe ta da daddare ɗin kamar yadda na faɗa ya zo a tarihi, da kuma me cewa a ɓoye inda makwancinta yake.
Dama abin da na so in tambaye ku anan shine batun binne ta da daddare. Ka sako shi a cikin jerin mazlumiyar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To ta wani ɓangare? Na farko dai haka ita ta yi umarni a binne ta da daddare, sannan kuma shi Imam Ali shi ya binne ta da wanda ya da su yi musharaka wajen binne ta. To akwai wani dan wani zai iya zuwa ya ce to in haka ne ai mijinta ya zalunce ta.
Sosai.
To me yayi bayanin?
Saboda irin zalunci da aka mata ne ta ga ba buƙata a binne ta da rana.
Wato ba buƙatar wanda suka zalunce ta su ga
Yawa, su gani, su gani jana'izarta, su ga inda kabarinta yake, ba buƙata. Dan an zo an taru ana so a fito da ita Sayyida Zahra salamullah alaiha. Miqdad, Imam Ali ya umarci Miqdad ya je ya sallama mutane cewa ba yanzu a fito da ita ba.
Kowa ya je harkokinsa.
kowa ya ji Sai da dare yayi kowa Kafa ya ɗauke, kowa ya yi bacci, suka fita da ita. 'Yan tsirarin mutane suka je suka kai ta suka binne ta.
To malam, irin wannan mazlumiyya da ta faru mai yawan gaske kuma mai girma, ga kuma Imam Ali alaihi salam na raye, shi wani mataki ya ɗauka akan waɗannan abubuwan da suka faru? Tunda yana daga cikin ma abin da ake cewa in Shi'a, to in kun ci wannan abubuwan sun faru, to Imam Ali da aka san shi sadauki jarumi, wani mataki ya ɗauka?
Haka ne. Imam Ali alaihi salam ya ɗauki mataki, amma kafin mu je nan, tun da jiya in ba manta ba akwai sauran karatun mu ai. Amma wannan za ta zama bayan na gama, tun da ƙarashi ne ya riga ya ragu, za mu je kan wannan
To shikenan malam, muna sauraron ku.
Hadisin Abubakar ya ce manzo mai tsira da aminci ne ya faɗi wannan hadisin, kuma shi kaɗai ya ji wannan hadisi daga wajen shi. Sai da Zahra salamun alaiha a maganganunta da ayoyi da ta kawo, kaga wannan Qur'ani ɗin, ayoyin Alƙur'ani sun ƙaryata wannan hadisi, sun nuna cewa wannan hadisi na ƙarya ne.
Bai tabbata ba.
Bai tabbata ba. Ɗaya daga cikin rashin tabbatarsa, kamar yadda malamai suka fitar cewa da gaske ne cewa su 'ya'yan annabawa ko kuma annaba ba sa barin gado, balle 'ya'yansu gada, sai ilimi suke bari. Ka san akwai inda hadisin yake nufi sai ilimi da hikima. To in hakan, tunda wannan abin da manzo mai tsira da aminci, ai shi ma ilimi ne wannan hadisin ko? To da sai da Zahra salamullahi alaiha da sun fa Abubakar sanin wannan, da su ne za su yi riga sanin wannan hadisi ɗin. Amma ya aka yi ba sani ba. Yana daga cikin ai gadon da za su gada daga wajen manzon Allah. Tunda gado ai gabaki ɗaya gadon yana koma wajen magaji ne, ba tare da an rage wani ba. Haka ne ko? To da su sun sani. Har ma take ce masa, ko kafi mahaifina sanin kususi na Alƙur'ani ne, ko kuma ɗan gidan baffana, wato mijinta. Ai ta faɗa cikin huɗubarta.
Na'am, ta faɗa huɗu da karanta jiya.
To kaga wannan kai tsaye ya nuna cewa na hadisi ba na gaskiya ba ne, ƙirƙire ne irin wanda aka saba ƙirƙirowa tun manzo mai tsira da aminci yana nan a raye. Tunda har manzo mai tsira da aminci ya faɗa, man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa'a maq'adahu minan nar. Duk wanda ya mun ƙarya da gangan, to ya zaɓi wajen zaman shi a cikin wuta. Hadisi a cikin littattafanmu, har littattafan sunna ma akwai wannan Usulul Kafi na Kulaini, hadisin manzo mai tsira da aminci, in ji Imam Jafar Sadiq yake cewa khadaban nabiyu biminan faƙala ayyuhan nasu ma ja'akum anni yuwafiqu kitaballahi fa ana qultuhu wa ma ja'akum yukhalifu kitaballahi falam aqulhu. Hadisin da Abubakar ya rawaito ya saba Alƙur'ani. Manzo mai tsira da aminci ya faɗa, yayi huɗuba cewa duk abin da ya zo daga gare ni in ya dace da Alƙur'ani to ni na faɗi wannan hadisi ɗin, amma idan ya saba Alƙur'ani to ban faɗa ba. Kaga mutum bai faɗa ba aka ce ya faɗa, an masa me? An masa ƙarya. Kuma ƙaryan ma wacce ƙarya da tafi kowace ƙarya ƙarya, tunda manzo mai tsira da aminci aka yi wa ƙarya. Yi wa manzo mai tsira da aminci ka yi wa Allah ƙarya kenan. Kai wani irin mutum ne zaka irin wannan? Mutane ma wajila wajila irin na wannan zamanin wanda ba su zamani a lokacin wahayi ba, mutum mai mutunci ai baya yin ƙarya. Mutum mai mutunci dai a ci an same shi da ƙarya, wanda ba zai yi ba, baya ƙarya. Sannan wani hadisin har wala yau daga Imam Jafar Sadiq, ɗaya daga cikin sabansa, Ibn Ya'fur, ko kuma in ce Abi Ya'fur, ya rawaito yake cewa ya tambayi sa'altu Aba Abdullah alaihi salam an ikhtilafil hadisi yarwihi man nathiqu bihi wa minhum man la nathiqu bihi. Daga ciki ana samun sabanin hadisai. Akwai hadisin da wani zai rawaito shi mun yadda da shi cewa ba zai karya ba. Akwai kuma wanda zai rawaito hadisin ba mu da aminci akan sha ba zai iya yi wa imami karya ba. Sai Imam yake cewa qala iza warada alaikum hadithun fawajjadtum lahu shahidan fi kitabillahi aw min qawli rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Wa illa fallazi ja'akum bihi aula bihi. To idan kun samu irin wannan haka, ka'ida ya ba su. Idan ya samu Yawwa, idan ya dace, kamar yadda manzo mai tsira da aminci, yuwafiqu kitaballah, idan ya dace, ya samu dacewa a cikin littafin Allah subhanahu wataala, to idan kuma ba haka ba, ga yana da saɓani, ya saba kamar wancan hadisin da muke magana akai.
Ya ba su ka'ida kulliya. Sai aka ce ga yi manzon Allah ya ce kaza, sai kuma aka samu wata ayar Qur'ani ta hana kaza.
Ta hana kaza. To wanda ya zo muku da shi, shi ya fi cancanta da shi.
Wato nasa ne.
Nasa ne. Nan kuma a wata ruwa yake cewa, in ji Imam Jafar Sadiq, yake cewa kullu shay'in mardudun ilal kitabi was sunna. Kowane abu ana mai da shi ne zuwa littafin Allah da kuma sunnan manzo mai tsira da aminci. Wa kullu hadithin yuwafiqu kitaballahi fa huwa la yuwafiqu kitaballahi fa huwa zukrufun. Duk wani hadisi wanda yake bai daidai da littafin Allah ba, to ƙarya ne. To wannan a taƙaice kenan, a taƙaice da wancan huɗu ba ta Sayyida Zahra salamullahi alaiha
da waɗannan bayanan.
da kuma Wannan ya nuna mana cewa ƙarara akwai bayanai da dama da malamai da suka yi wanda ke ba lokaci da za mu irin wannan bayanai din wajen ƙaryata shi wannan hadisi din, cewa ba hadisi ba ne.
Yanzu ma Abin da ya bayan da kuka yi ya fito fili cewa tun daga dalilai da yake nuna cewa idan aka samu wani hadisi ya saba da ayar Qur'ani ƙarara, to kaga wanda ya kawo shi nashi ne.
To ka gani.
A ban masa abinsa.
To wannan shine. Sai tambaya ku da kuka yi wanda yake irin wannan zalunci da aka yi wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha, me yasa Imam Ali alaihi salam bai ce komai akai ba? Waɗannan maganganu an daɗe ana yin su, kuma ana ji ana faɗa, waɗansu a makarantu, waɗansu a kafafen yaɗa labarai, waɗansu a wajen majalisi na karatu da sauransu.
Kuma dama haƙiƙa abin tambaya ne. Ko ba haka ba? Misali mutum kamar Imam Ali a ce an zo an ci zarafin iyalinsa, to haka za a ji a cewa to shi me yayi?
To daga farko dai aiki na masumi baya rabuwa da hikima a ciki, kuma bai kamata a ce mun ce me yasa haka ba. Ma'ana itiradi kenan ko mun nuna rashin yaddan mu akai. Akwai hikima a cikin aka ce wannan ma'asumi ne yayi abu, duk abin da bai kamata ya ba, ba zai yi shi ba, ko da ko a kwakwalen mutane da tunanin mutane cewa ya kamata ya wannan abin. Da dama ai wani lokaci mutum yana jin ai ya kamata a ce an yi kaza.
Kamar wanda yana faruwa ko a zamanin manzo, manzo yayi abu sai su ce me yasa manzon Allah ya haka? Da la'alla su kawai aikin suke dubawa da natijar da suka fahimta, kila akwai abin da ba su gane ba.
Yawwa. Saboda haka tabbas akwai hikima a ciki wanda yake kuma karanta Alkur'ani da fahimta Alkur'ani zai iya ba mutum dama ya fahimci irin wannan hikimomi din kafin ma a ce an ba shi amsa, duk da yake akwai amsoshi din. To Imam Ali alaihi salam ya so, kamar yadda muka sani cewa shi manzo mai tsira da aminci ya ce Ali yana tare da gaskiya. Aliyun ma'al haqq wal haqqu ma Ali, ko wato wal haqqu ma Ali. Imam Ali yana tare da gaskiya, ita ma kuma gaskiya tana tare da shi. Kenan yin ƙin shi na aikata wani abu, wannan shi yake nuna shi haƙiƙanin cewa haka ɗin ne shine gaskiya, tunda shi yana tare da gaskiya, baya rabuwa da gaskiya. An fahimci magana ta? To amma nan akwai
Ko kuma shine, ko kuma wannan din shine yafi maslaha, inda akwai abin da zaka yi, akwai abin da ya kamata ka yi, to amma in ka duba wani abun sai ga to wannan abun maslaharsa kaɗan ce akan wancan.
Yafi Sosai.
La'alla kuma wannan abin da zaka bari din kila haƙƙinka ne, kuma zaka iya cutuwa ma, amma la'alla zai iya zama barin shi din sai yafi wannan a rayuwa ta yau da kullum muna iya gani.
Sosai.
Na malam da ke lokacin hutun Takaitaccen lokaci yayi, za mu dakatar da ku a nan da Allah, tunda magana yana akwai buƙatar ya zama an yi bayani sosai.
Za a yi insha
Allah. Muka dawo sai ya zama insha Allah kun dora mana inda muka tsaya. Jama'a masu kallon mu, ku dakace mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci insha Allah, muka dawo sai mu dora inda muka tsaya. Ku dakace mu. To jama'a masu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci inda kuke tare mu a tashar Wilaya TV a cikin wannan shirin na shugabar mata, wanda yake bayani akan wato shahada ta Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Akarmakallahu, mun dawo gare ku da mun tafi kun fara mana bayani akan wato halin da Imam Ali ya samu kansa a ciki da kuma matakan da ya ɗauka wato na zaluntar Sayyida Zahra salamullahi alaiha kuma iyalinsa. Tunda haga a nan gurin Imam Ali yana da wazifa guda biyu ne.
Sosai.
Cewa matarsa ce, dole ne kare haƙƙinta, sannan kuma shi ne wanda dama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bari a matsayin magajinsa. To kaga wazifa biyu ta hau kansa kenan.
Sosai sosai.
To shine muka ce mu ji wani matakai ya ɗauka.
Akwai ya ɗauki mataki, kusan mataki kala biyu ya ɗauka. Manzo mai tsira da aminci ya yi masa wasiya cewa ga abin da ya kamata, ga yanda ya kamata a ce ya kasance idan haka ya faru da shi. Idan kaza to yi kaza misali.
Wato akwai sharaɗi.
Idan akwai mataimaka wanda su taimaka masa suka fahimci gaskiya, za su zo su tafi tare da shi, to ya ɗauki mataki. Ya ɗauki mataki. Idan ko akwai ƙarancin wannan mataimaka ɗin, to ya yi shiru, ya yi haƙuri. Wannan kuma abin da manzo mai tsira da aminci ya yi, za mu ga cewa a tarihi akwai irin shi akan manzo mai tsira da aminci haka ta kasance. Amma kafin mu ji nan, za mu fara faɗan abin da Imam Ali alaihi salam ya yi. Ya zo a cikin littafin, wato ɗaya daga cikin littattafanmu, ya ambaci haka nan, Kitabu Sulaim Ibn Qais, tahqiqi ne na Muhammad Bakir Al-Ansari, a cikin shafi na 150. Da haka ta faru, Imam Ali alaihi salam ya yi yunƙurin wanda suka yi abin da suka yi, ya nuna musu cewa ba su isa ba. Wannan kuma ya faru tsakanin shi da Umar ne ɗan Khaddabi. Imam Ali alaihi salam da ya ga abin yana zaune, ya ga abin cin mutuncin ya kai cin mutunci, Imam Ali ya tashi ya kamo rigarsa, rigar Umar ɗan Khattab, ya janyo ta, ya kada shi. Sannan kuma ya dake shi, ya ji a cikin shi ya dake shi. Amma a nan Imam Ali alaihi salam
To ya fara ɗaukan mataki.
Ya fara ɗaukan mataki. Amma a nan sai ya ga cewa babu wanda za su taimaka masa, tunda Umar ai ba shi kaɗai ba ne. Akwai mutane masu yawan gaske, dandazon musulmai a ƙarƙashinsu Wanda suke tare da su, tunda yanzu mulki yana hannunsu.
wanda suke tare da su.
Yin haka ɗin akwai matsala, tunda wanda suka fahimci gaskiya sai tare da Imam Ali ba su da yawa. Imam Ali ya shiru, ya tsaya, ya yi haƙuri, shi ne ya fi cancanta. Ina fatan ka fahimta.
Ina jin.
Sai ya zamana cewa
Na'am.
tunda shi Umar sun ba da umarni a ƙona gidan Sayyida Zahra ai. A lokacin da hakan ta faru ne Imam Ali alayhi salam ya ɗauki wannan mataki ɗin, lokacin da za a ƙona gidan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To sai ya fasa. Saboda me? Manzo mai tsira da aminci wannan abubuwa guda biyun duk shi ya ce ko dai ya yi haƙuri idan ba dama da zai ɗaukan mataki, idan kuma akwai damar da zai ɗaukan mataki to ya ɗauka. To yanzu ba damar da za a ɗauki mataki, shi sa sai ya shiru, sai ya ƙyale. Kaga Wannan ba sabon abu ba ne a tsari na rayuwa da kuma sunna ta Allah subhanahu wa ta'ala A cikin addinin musulunci, tunda idan muka duba, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabawansa da nufin cewa su isar da saƙo.
a cikin addinin musulunci. Na'am. Na'am. Ƙwarai.
Amma idan muka duba cikin ayoyi da daman gaske, misali Surata Ali Imran aya ta 181, Allah me yake faɗa? Sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya'a bi ghairi haqq.
Ƙwarai.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa da sannu za mu rubuta abin da suka faɗa, su masu kashe annabawa, da kuma kashe annabawan da suke ba tare da haƙƙi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabin shi don a kashe shi ne?
Na'am.
Ya aiko annabin shi don a isar da saƙo. Me yasa Allah subhanahu wa ta'ala bai hana a kashe annabin shi ba, tunda ba ya aiko shi ba ne don a kashe shi?
Kuma dukkan iko da ƙudura.
Dukkan iko da kudura yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala.
Ƙwarai.
Tunda mun ga waɗansu an halakar da su,
Ƙwarai.
amma waɗansu me yasa ba a halakar da su ba? Allah duk zai iya.
Suka kashe annabawa, suka zauna suka ci gaba da harkokinsu.
Idan ka ce duk mutumin da zai ce ai babu hikima a cikin wannan abin, kai tsaye zai iya kafirta. Cewa ai babu hikima, Allah bai ɗauki mataki akan wanda suka kashe annabawansa ba. Ba mu fi Allah sanin daidai ba.
Ƙwarai. Sosai.
To haka ma Imam Ali alaihi salam. Allah ya ɗauki mataki a wasu wuraren, ya halakar da waɗansu ko? Amma waɗansu an ba su. Sun yi abin da suka ga dama, amma ai sun koma ga Allah.
Ƙwarai.
Wannan kenan.
Tun da dama shi sakamako ba dole ne sai a nan duniya, mutum zai iya yin aikinsa wanda sakamakon lahiran dama shine ma yafi.
Sai a nan duniya ba. Yawwa. Cikin Suratul Baqara aya ta 87, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun.
Na'am.
Duk lokacin da annabi ya zo musu, ɗan aiki ya zo musu, ya zama cewa ya saba da abin da zuciyarsu ba ta so take so,
Na'am. Zuciya take so.
sai su me? Sai su girman kai, su ƙi bin wannan annabi ɗin. Waɗansu daga cikin wannan annabawa ɗin an ƙaryata su, an ce maƙaryata ne, waɗansu kuma an kashe su. Allah subhanahu wa ta'ala da ya aiko su baya ganin su? Ba zai iya ba su kariya ba? Ya aka yi ba a ba su kariya ba?
Aka bari maƙiyan suka kashe su.
Aka bari aka kashe su. Alhalin ba an aiko su ba ne don a kashe su, an aiko su ne don su yi rayuwa yadda kowa yake rayuwa. Kai su ma koya mutane ya za su yi rayuwa ɗin. Duk annabi ya zo, ƙarshen dai saƙon ya koya mutum ya zai yi rayuwa irin wacce Allah subhanahu wa ta'ala yake so.
Su 'yan saƙo ne na Allah, Allah ne ya aiko su, kuma ga wasu sun kashe su,
Ya aiko su, ga sun kashe su.
kuma Allah ya ba su.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su.
A nan duniya dai za mu ce.
Anan ya ba su a nan duniya. Suka yi abin da suka yi, kuma aka shiga gaban wannan annaba aka hana su isar da saƙon da suka isar. Abin ban mamaki, idan ka ce mana Imam Ali bai samu tawfiki ba, ko wani daga cikin imami bai samu tawfiki ba, ya kamata mutum ya ringa rarrabewa. Akwai abin da yake shari'a ne. Shari'a ko mutum ya ga dama zai aikata, ya ga dama ba zai aikata ba. Akwai abin da yake takwini ne wanda yake mutum ba zai iya guje masa ba.
Ba shi da tadakkuli a ciki.
Ba shi da tadakkuli. Aiko annabawan Allah subhanahu wataala mutum ba shi da tadakkuli a ciki. Baka isa ka ce annabin Allah, ai Allah subhanahu wataala ba zai aiko annabin shi ba. Amma ka yawwa, amma ka isa ka shiga gaba ai, ka hana isar da wannan sako din.
Ko kuma ga wane zai aiko ba ma son wani.
Tunda wannan tashri'i ne. Kana da iko, mutum yana da tadakkuli a ciki. Ma'ana mutum yana da iya zai akwai rawar da zai iya takawa a ciki.
Wato zai iya taimakawa a isar da saƙon, zai kuma iya zuwa ya taimaka ya hana isar da saƙon.
A isar, yawwa. Yawwa, in Allah ga yawwa.
Ta hanyar kashe annabin ko kuma ya riƙa zuwa yana hana mutane kamar yadda aka yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam, suka rinƙa koran mutane daga gare shi ko kuma suka rinƙa azabtar da mutane duk wanda ya raɓi manzo.
Yawwa. To ka gani? To annabawan Allah dama sun zo ba su iya isar da, ba su kai ga isar da wannan sako ɗin ba. An kashe su. Idan ka ce Imam Ali bai samu tawfiki a cikin lamarinsa ba, ko wani imami bai samu tawfiki a cikin lamarinsa ba, to wannan matsalar da ka kawo na rashin albarka to zai yi ɗabbaƙu akan annabawan Allah.
Annabi nawa ne ya zo bai karɓi iko a wajen shi ba, ya zama na cewa da maganar da Allah subhanahu wataala ya aiko shi da ita al'umma suke amfani da ita.
Kusan su suka fi karanci ma a cikin annabawa.
Su suka fi yawa wannan annabawa din.
Waɗanda ba a yi aiki da abin da suka ko in ce ba su kafa gwamnati ko hukuma ba.
Wanda ba aiki abin da ba. Yawa.
To wato wasu suna lissafin cewa idan imami wato bai samu dama ya kafa daula ba, bai samu tawfiki ba kenan suke nufi.
Eh, bai samu tawfiki ba.
To shi zahiri yake kallo.
Yawa, shi zahiri.
Na'am.
Kwanan nan ma akwai wanda zaka ji suna faɗa cewa Imam Hussaini mulki ya so kuma bai sa Allah bai bashi mulkin ba, ya ba Yazid mulki.
A to a wannan malam ai akwai wato rashin waiwayen baya a cikin irin wannan maganar cewa mutum ya dubi imami, tunda shi na'am in shi a gurin shi ma ba kowa ba ne misali imami, shi baya ganin shi, yana ganin shi kamar a matsayin sauran irin sauran kalifofi ko kuma bai kai ya gaza su.
Sosai.
To amma wannan faɗa wannan magana ɗin kuskurenta shine cewa to ya duba a annabawa mana, kamar yadda kuka faɗa cewa ai akwai annabawa da yawa da suka zo da saƙon wanda su ba direct ne Allah ya saukan musu da saƙon su je su isar da shi ga mutane, amma kuma ba su samu dama ba, in ma an kashe su ko kuma an ƙaryata su an kore su, irin wani abubuwan dai.
Sosai. Ka gani? Ka gani?
To su ma duk haka ne kenan yake nufi,
Da haka ne. Haka zai ne yake nufi mana. Tunda misali yawwa, wa fariqan taqtulun.
kamar ayar da kuka karanta, wa fariqan kazzabtum.
Yanzu misali,
Subhanallah. To wannan magana ta girmama irin wannan.
misali yanzu magana ta girmama. Abun ban mamaki za ka cewa mutum da gemun shi, wani ma dokta ake ce masa, ana masa ya samu wannan a matsayin malami sosai, ya yi samu shekaru yana karatun amma bai fahimta ba.
Wato mutane suna ganin shi a matsayin malamin addini, ana sauraro sa a matsayin. Subhanallah.
Amma bai fahimta ba. Waɗannan bayan Allah ya alaihi salam, duk ishkalin da zaka musu ka ce sun gaza, sun gaza a wajen kaza, to idan ka ɗauko wannan abin za ka cewa akwai annaban Allah da dama da suka zo irin waɗannan matsalolin ya same su a rayuwarsu.
Kuma shi mai isar da saƙo ai dama ba duk abin da ya ga dama zai ba, abin da Allah ya ce yayi shi zai yi, ko ba haka ba?
Yawwa. Wanda Allah ya ce ya yi ɗin ma an hana shi yi.
To.
Wanda Allah ya ce a yi an hana shi yi. Idan kai baka yarda cewa imami ba ne, ai da dama annabawan Allah subhanahu wataala sun zo a matsayinka na musulmi baka yarda cewa akwai waɗansu imamai ba bayan manzo mai tsira da aminci. Shi ma wannan ba sabon abu ba ne ai.
Amma ka yarda akwai annabawa,
Annaba da dama waɗansu ba su yarda da su ba, mafi aksari ba a yarda da su ba. Kuma ya tashi daga cewa al'ummar su ba su yarda da su ba, al'umma wannan annabawan ba su yarda da su ba.
al'ummar su ba. Kuma wannan ba rashin tawfiki ba ne ga annabawan, rashin tawfiƙin ga mutanen ne.
Yawwa. Sannan kaga wannan ba yana nufin cewa a wajen mutane ne ba su yarda ba. Amma dama wane ne ake buƙata yadda? Wanda ya halicce su kuma ya aiko su.
Yardar su shi suke nema.
Yadda Allah subhanahu wataala.
Wato in na fahimci abin da kuke so ku ce shine, idan Allah ya tada wani, ya aiko wani annabi ko wani imami don ya shiryar da mutane, idan mutane ba su bi shi ba, kuma haka ne malam, cewa idan mutane ba su bi wannan annabin ba ko wannan imamin ba, shi imamin ne ya rasa tawfiki ba.
Na'am. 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 Sosai.
Kai wanda aka zo maka da abu ake so a shiryar da kai baka bi ba, wanda ya zo maka da shi shine bai tawfiki ba, ko kai da ka rasa?
Mutumin da ya rasa.
Mutumin da ya rasa shine bai samu tawfiki ba.
Yawwa.
Rahama ce ta Allah da tsira, ko ba haka ba, da kamala ta Allah aka zo maka da ita, sai baka karɓa ba, sai kuma a ce wanda ya zo maka da ita bai samu tawfiki ba.
Haka ne. Sosai. Ina.
Kai da baka karɓa ba, kai ne baka samu tawfiki ba, ko ba haka ba ne?
To. Kaga shi Allah yana aiko annabawansa ne ba sai ya yi shawara da mutane ba cewa kun yadda da wannan in aiko mishi shi a matsayin annabi tukuna sai Allah ya aiko shi.
Da wane?
Allah ba haka yake ba. Shi zai ke zaɓa. Tunda shi ne mamallakin komai, shi ya fi sanin abin da ya dace da wannan duniya ɗin da wannan rayuwa duniya ɗin, to sai ya zaɓi wanda yake gani ya fi cancanta ya zama shi ne annabi dan ya wa'azantar da mutane. Mutane su yadda ko ba su yadda ba, yana nan dai a matsayin annabin shi.
A matsayinsa na annabi.
Tunda dama Allah ne ya zaɓe shi ba mutane suka zaɓe shi ba. Haka.
Allah ba zai ce ka tunda mutane ba su bi ka ba to yanzu na canja ka.
Yawwa. Haka ma imamanmu.
Wanda su ba mutane ke zaɓen su ba.
Yawwa.
Kamar tunda ai ba annabi ne fara naɗa khalifa ba.
Yawwa.
Ba wani khalifan da mutanen annabin ne suka zaɓe shi. Shi annabin ne tsakanin shi da Allah, Allah ya masa umarni, ko ba haka ba, ta hanyar da Allah yake wa annabawansa umarni cewa bayan ka ka naɗa wani.
Sosai. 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 To kaga mutane su yadda ko kar su yadda, wannan annabin annabi ne tunda Allah ta'ala ya aiko shi. Haka ma imamanmu. Imam Ali shine imami na farko, Imam Mahdi shine imami na ƙarshe, Imam Hassan da Imam Hussein duk imamai ne. Mutane musulmai su yadda ko.
Ko kas yadda, su ne dai imamai.
Bai sauke sai daga imamancinsu ba.
Yawwa, suna nan akan imamansu su kuma sun isar da saƙo, sun koyar da mutane addini. Wanda suka yadda su koyar da su a matsayin imaman sun koyar da su kuma sun amfana. Saboda haka mutum ya yadda ko kakka yadda, su dai imamai ne, su ne Allah ta'ala ya sani.
Kuma su Allah zai tambaye ka.
Yawwa.
Ko baka wannan kuma baka da maguda ana.
Baka da maguda. Ko ka yadda ko ka yadda, su ne imamai. Wannan wanda kake cewa su ne shugabanninka, Allah ta'ala bai san su a matsayin shugabanni ba. Ba shugabannin kowa ba ne. Shugabannin ku wanda kuka yadda da su ne, tunda babu aya. Idan kana so in yadda cewa shugabanka shugabanka ne bayan manzo mai tsira da aminci shine shugaban musulmai, ka kawo min aya guda ɗaya ko kuma hadisin manzo mai tsira da aminci guda ɗaya ingantacce wanda yake cewa wane shine kalifan manzo mai tsira da aminci bayan ba manzo mai tsira da aminci.
Ko hadisi.
Ka kawo hadisi guda ɗaya ko kuma ayi alƙur'ani.
Wato kaga a nan shine cewa su mutane akwai waɗanda suka yadda da khalifan da manzon Allah ya naɗa a bayansa. Wannan kuma khalifan manzon Allah ne, khalifan Allah ne.
Sosai.
Amma akwai wasu wanda su kuma suka zaɓi nasu khalifan, ba wanda Allah ya zaɓa ba.
Ka gani?
Don haka to haka akwai abu guda biyu kenan.
Na'am.
Akwai wanda shi Allah ya zaɓar wa mutane, akwai wanda kuma su mutane suka zaɓa.
Sosai.
To kaga akwai matsala kenan.
Akwai matsala. Wanda Allah ya zaɓa shi ne, shi da shi Allah subhanahu wata'ala yake yi, kuma da shi Allah subhanahu wata'ala wanda suka bi shi su ne suka samu tsira. Wanda suka je suka bi ba wanda Allah subhanahu wata'ala suka bi ba, gobe kiyama Allah zai tsaye da mutane, kuma Allah ta'ala zai tsaye da duk wanda yake a matsayin shugaba, tsaye da shi. Allah subhanahu wata'ala ya masa tambaya kuma ya wannan mabiyan nasu tambaya.
To amma malam, a nan kana gan Allah ba zai ce tunda wani kuka bi da ni na zaɓi wani, amma tunda kowa na kuka bi to shikenan, wannan ba zai samu ba.
Ba zai yi ba. Kenan idan ya zama haka, astaghfirullah, kenan mutum yana da dama, Allah ta'ala ya ba mutum dama ya je abin da yake ganin cewa mutum yake ganin shine daidai kuma ko ba daidai ba ne, shikenan sai Allah subhanahu wataala ya bashi lada da shi. Addinin musulunci babu wannan. Babu wannan. Bayan mun kawo ayoyin Alkur'ani guda biyu, ga babban misali ga manzo mai tsira da aminci. Shi ma haka ta faru da manzo mai tsira da aminci.
Na'am, muna jin ku malam.
Ya zo a cikin sira ta Ibn Hisham da sauran littattafai. Makaranta za mu gani abin da ya faru da Ali Yasir. Su Sumayya mahaifiyar Yasir, ai mahaifiyar Ammar, ga abin da ya faru da ita. Manzo mai tsira da aminci a gaban idon shi aka azabtar da waɗannan mutane ɗin.
Tare da cewa sahabbansa ne.
Su Aba Jahal, Su Abu Jahal suka wulaƙanta su tunda su ne masu ƙarfi.
Na'am.
Su Abu Sufyan suka azabtar da waɗannan mutane da suka imani na farko farko. Manzo mai tsira da aminci yana gani haka manzo mai tsira da aminci yake wucewa a tsananin zafin rana irin na Sahara na jazira na garin Makka a wannan lokaci. Amma manzo mai tsira da aminci, amma idan ya wuce mai cewa sabaran ala Yasir maw'idukumul janna. Sai dai kawai ba sa haƙuri.
Saboda bayan da zai yi a lokacin.
Yawwa, bayan da zai yi.
Su ne suke da ƙarfi da dukiya da ƙarfin mutane.
Alhalin suna karanta tarihi, akwai wanda ya kai manzo mai tsira da aminci jarumta ne? Ba wanda ya kai manzo mai tsira da aminci jarumta.
Ƙwarai.
Imam Ali alaihi salam almajiri ne na manzo mai tsira da aminci. Ɗalibin manzo mai tsira da aminci ne Imam Ali alaihi salam. Duk abin da Imam Ali ya kasance yana gani ne daga wajen manzo mai tsira da aminci.
Da tarbiyyar manzon Allah ne.
Tarbiyyar manzo mai tsira da aminci.
Wato shaharar da ya wajen shaja'a da ƙarfi da juriya da waye, duk manzon Allah ya koyar da shi.
Tunda Allah subhanahu Ka gani? Ka gani? Allah manzo mai tsira da aminci yana cewa Allah ne ya min tarbiyya, ni kuma na yi wa Ali tarbiyya. Imam Ali ya kasance, na kasance da manzo mai tsira da aminci ina bin shi kamar yadda taguwa take bin ɗan taguwa yake bin maman shi. Duk inda ya taka kafa ya ɗauke ni, a nan nake sa kafata. Saboda kasancewa da ya da manzo mai tsira da aminci tun yana ɗan ƙarami. Kuma yake cewa manzo mai tsira da aminci bai taɓa ganin wani abu a wajena na kuskure ba, ban taɓa saba manzo mai tsira da aminci ba, in ji Imam Ali.
Wato biyayya yake manzo 100%.
Duk abin da 100%.
Ko manzo mai tsira da aminci ya shaide shi. Haka ta faru da shi. Manzo mai tsira da aminci yana gani ana yi da waɗansu ma daga cikin wanda suka imani, ga su irin su Bilal da sauransu.
Ƙwarai. Amma ba abin da manzo ya iya yi.
Manzo mai tsira da aminci ba abin da ya yi. Allahn da ya aiko shi, shi ma bai ɗauki mataki a kai ba. Yana gani ana yi. Imam Ali alayhi salam ya kai su? Bai kai manzo mai tsira da aminci, bai kai Allahn da ya halicce shi ba. Ta'ala an zalika ulwan kabira. Allah subhanahu wataala an kashe annabawansa, an yi zalunci a duniyan nan. Ka duba gani a yanzu ma a rayuwar mu ta yau da kullum, miliyoyin mutane da ake kashewa.
Ƙwarai.
Har ƙasashen mu ka duba gani yadda ake kashe mutane, kullum ana kashe mutane. Waɗannan mutanen da ake kashewa fa Allah ne fa ya halicce su ba. Mutane me yasa ba su hukunci ne da hankalin da Allah subhanahu wataala ya musu? Allah yana ina ake kashe bayan shi yana gani. Me yasa mutum ba zai tambaye me yasa Allah bai ɗauki mataki ba? Kullum ƙasashen mu ka duba gani ana kashe mutane, an hana mutane rayuwa, kullum zalunci daga na yau na gobe ya fi na yau.
To kaga A nan malam akwai abin da ya kamata mu fahimta da mu da al'ummar mu gaba ɗaya cewa idan aka zalunci, idan mutum yana, in dai mutum akan su mutane abin da suka ɗauka shine in dai kana kan gaskiya, to kai ba za a zalunce ka ba.
Na yau ya fi na jiya. Na'am. Sosai.
Daga an zalunce ka yanzu Allah zai kashe mutum ko ya ɗora masa wani bala'i. Kaga wannan tunanin ashe ba haka ba ne.
Ka kamar yadda aka yi malam Zakzaki ne. Hafizahullah. Allah fito mana da malam ya ƙara masa lafiya.
Ƙwarai. Ilahi wa rabbi ya rabbal alamin.
Duk wannan abin da muke karantawa gaskiya haƙiƙa albarkacin malam ne.
Ƙwarai.
Ba mu sani ba, a wajen malam muka fara gani.
Gaskiya.
Wannan son Ahlul Bait alaihi wasallam da faɗan mazlumiyar su albarkacin malam ne. Saboda haka duk abin da muka yi muka karanta muka yi daidai, Allah subhanahu wataala zai ba malam Zakzaki lada akan wannan. Malam hafizahullah, Allah ƙara masa lafiya, kariya da lafiya.
Amin. Amin, amin.
Albarkacin shi ne.
Wannan haka yake.
Abin da aka masa mutane suka ɗauka, wannan shi yake nuna cewa baya tare da Allah. Tunda in yana tare da Allah ba za a masa irin wannan wulaƙanci da cin mutunci da aka masa ba. Annabawan Allah nawa aka musu haka? Ka karanta tarihi.
Wasu ba su karanta tarihin baya, kuma wasu sun karanta sun manta, ko kuma wasu na ganin cewa da wannan hanyar za su bi su nuna cewa in aka zalunce ka to kai ba akan gaskiya kake ba.
Su manta. Yawwa.
Dan inda akan gaskiya Allah zai bari amma haka.
Yawwa.
To ashe haka wannan abin gashi annabawa da yawa.
Me yasa aka yi annaba? Manzo mai tsira da aminci wanda ba wanda ya kai shi kima da daraja a wajen Allah subhanahu wataala. Kafin nasara ta zo ga manzo mai tsira da aminci ya sha wahala. Jina-jina aka masa. Akwai garin da ya je jina-jina aka masa, aka ce takalmin shi cike yake da jini.
Subhanallah.
An mai jina-jina.
To ai kamar yanda
Ma'aikin Allah wanda Allah subhanahu wataala ya fi so.
kamar yadda malamai suke faɗa, shi manzon yana cewa ba a cutar da wani annabi ba kamar yadda aka cutar da shi.
Yawwa, haka yake faɗa. A rayuwar shi bayan bayanan gashi har yanzu ana cutar da manzo mai tsira da aminci ne, tunda duk wanda ya zama na cewa yana faɗin baƙaƙen maganganu akan ya zira gidan manzo mai tsira da aminci, yana cutar da manzo mai tsira da aminci ne.
Da iyayensa.
Malamin da ya karatun addinin musulunci da sunan addinin musulunci bai iya faɗan gaskiya ba, ya biyo azzaluman shugabanni na tare da su, yana cutar da manzo mai tsira da aminci. Irin waɗannan malaman akwai hadisai masu yawan gaske da kuma ayoyin Alkur'ani, la'anannu ne a wajen Allah subhanahu wataala. Duk irin karatun mutum kuma duk daɗin mure shi wajen karatun Alkur'ani, in dai baya faɗan gaskiya yana tare da azzaluman shugabanni, to shine cewa ba shi ba rahamar Allah, ba shi ba manzo mai tsira da aminci, kuma yana cutar da manzo mai tsira da aminci. Za mu ga cewa irin su suka fi yawa. Yau suna wajen wannan mai mulki, gobe suna wajen wannan mai mulki, yau suna wajen wannan mai mulki da sunan malinta. Kuma suna gani waɗannan masu mulkin da suke bibiyan, suna gani yadda suke zaluntan al'umma.
Suna zuwa suna musu addu'a, suna wa iyayensu addu'a, amma suna cewa iyayen manzon Allah suna wuta.
An ba Yawa, an bar mutane cikin talauci malam. Abin da mutum zai ci ya gagare shi, alhalin ƙasa akwai arziki ga ta nan, kana ganin ƙasa ɗin kasan akwai arziki. Amma mutane suna mutuwa da rashin lafiya ta ji cizon sauro, rashin lafiya ta ƙazanta, rashin yanayi mai kyau, rashin muhalli mai kyau, rashin abinci, rashin magungunan asibiti.
To ai malam, da wannan aka ban mutane ma in akwai tsaro wanda mutum zai iya gyara rayuwarsa, wanda su ƙoƙari suka ɗan taɓuka sai mutum ya ɗan magance sauran da ɗan. Amma yanzu gashi ba misali ba mutum abin da zai cin kuma ba za a bar shi ya nema ba, yanzu riga ya fita ko a sace shi ko a kashe shi gaba ɗaya.
To ka duba gani.
Ana satan bayan Allah, duk Allah baya nan? Yana nan. Kai da kake da alhaki ka kare rayuwar mutane baka je ka kare ba, Allah subhanahu wataala yana nan yana jiran ka. Duk wani malami da yake zuwa yake rabar ka a matsayin ka ne mai mulki, wannan ba abin da zai iya maka gobe. Duk irin ayoyin da yake jawowa, in zai ɗauke ka ya sa ka a cikin Ka'aba, to gobe kiyama ba abin da zai amfani da kai. Kai ba ma sai an je gobe kiyama ba, tun daga lokacin mutuwa ka za ka gani cewa ba abin da zai iya amfana maka.
A to shi da ya haka ma shi ma zai amfana kansa wani abu ne.
Haka ne, za su je su yi zalunci amma a ɗauke su a kai su Ka'aba, a shigar da su Ka'aba. Dan ka je ka shiga Ka'aba sai me?
A to ai ka san nan ce ɗakin Allah, ya ɗauka ɗakin Allah ma a ciki yake shi ne.
Ka je Allah yana fushi da kai, Allah yana tsine maka, Allah yana la'antar ka, kana kashe bayan Allah, ka bar su da yunwa, ka bar su da talauci, ka bar su da jahilci, ka ɗauki ƙasa ka ba waɗansu sai abin da waɗansu suka ce da kai. Kaga bai cancanta ka zama shugaba ba. In kai shugaba ne, to yanda kowane shugaba yake a duniya ya kamata kai ka faɗa da ka faɗa da shi. Ba wani shugaba a duniya da ya kamata kuma a ce yanzu ya zo shine yake baka umarni. Wannan umarnin da zai baka ya zama na cewa ko da ko zai cutar da mutanen ƙasar ka, kai zaka bi shi. Ba sunanka shugaba ba. In dai kai shugaba ne, kai ka faɗa da ka faɗa da shi, kuma ƙasar ka ta ka faɗa da ka faɗa da ƙasashen duniya da suka ci gaba. Wannan shi ake nufi shugabanci. Amma ba shugabancin da wani shugaba zai baka umarni ba. Haka ake shugabanci? Ina ake shugabanci?
Ya zama Wakilin wancan shugaban ƙasa kenan.
Ka zama yaron shi. Ba haka ake shugabanci ba. Shugabanci in aka ce wannan uba ne, to ya zama cewa daga sai uba ɗin ne daidai yake da uba na wancan na wani gida daban. Yanda zai kula da 'ya'yan shi ya ba su rayuwa mai kyau, kai ma yi ƙoƙari ka samo da 'ya'yanka rayuwa masu kyau. Haka an kai shugaba ne, yanda wancan shugaba ya ci da ƙasar shi gaba, 'yan ƙasar suke da mutunci a idon duniya gabaki ɗaya, kai ma yi ƙoƙari ka ciyar da ƙasar ka gaba, 'yan ƙasar ka zama suna da mutunci. Amma abin ban mamaki a wajen shugabanni, mafi aksarin shugabanni, shine cewa su takura wanda suke mulka shine shugabanci a wajensu. Ba su ciyar da su gaba ba, ba samun musu rayuwa mai kyau ba, ba shi ba ne shugabanci. A'a, su shugabanci a wajen shine su takura, a ce Allah wadaran da abin da suke yi, to shine shugabanci a wajensu. Kuma da Allah subhanahu wataala duk yana ganin wannan abin, amma Allah ta'ala bai ɗauki mataki ba.
Na'am, to malam, da za mu ƙara koma hutun takaitaccen lokaci.
Na'am. Na'am.
Insha Allah idan muka dawo sai ya zama duk da ke lokacin kiran waya ne.
Na'am.
Sai ya zama in an samu dama sai ku ɗan ƙara mana wasu bayanai akan abin da kuke bayani akan yanzu.
Insha
Jama'a masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. In muka dawo insha Allah sai ya zama mun buɗe layin waya don kira da don tambaya ko kuma ba da gudunmawa a cikin shirin insha Allah. Jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci wanda kuke tare mu a tashar Alwilaya TV a cikin wannan shiri na shugabar mata. Kamar yadda aka sani masu kallon mu, yanzu lokaci ne na kiran waya ko turo sako, wato wanda ya danganci shirin da muke kenan na shugabar mata, wanda ke tattauna akan shahadar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Kafin nan bari mu fara da saƙon da yake cewa: Salam Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da mai gabatarwa tare da mai jawabi Sheikh Salihu Muhammad. Na'am, salamu alaikum, da wa muke tare?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muhammad Mustafa, kuna tare da Muhammad Al-Amin ne daga fadar masoya manzo
To, Malam Muhammad Al-Amin, barka da war haka, ya juyayi?
Muna muku fata alheri, ya juyayin mu kuma.
To alhamdulillah.
Allah ya sa mu a ceton Sayyida Zahra.
Salamun
Gaisar man da gaisuwa wajen Sheikh da Allah.
Insha Allah malam yana amsawa.
Akar makallawa, ko da yake a daidai wannan kwanakin wannan rana din ne muke juyayin wafatin Sayyida Zahra.
Na'am.
Kuma a lokaci guda muna ce manzan Allah din murna da Sayyida Zahra. Saboda a daidai wannan rana ne suka kasance tare. Dama burinta kenan kullum ta koma ga manzan rahama masoyinta. Muna ce al'umma musulmi murna a lokaci guda. Kuma muna so mu ɗan yi tambaya a gurguje da Allah malam.
Na'am, malam yana jin ku.
To Allah ya sa mu sani.
Shi manzan Allah yana da hakkoki a kanmu. Kuma daga cikin hakkokin akwai soyayyan Sayyida Zahra, akwai kare mutuncinta, akwai ɗaga darajar, ko kuma dai kawai in muka kalli manzan Allah ɗin da mutunci ya wadatar da mu da soyayya, ko kuma lallai sai mun haɗa da Sayyida Zahra tunda ita tsokan jikin shi ne? Ban san ko kun fahimci tambayan ba.
Na'am, malam ya fahimci tambayar ka insha Allah.
An fahimta,
Malam zai ƙarin jawabi.
Allah ya sa mu a ceton manzan Allah da Sayyida Zahra.
Salamun lahi. To muna godiya ƙwarai Malam Muhammad Al-Amin daga fadar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, kafin kuma tambayar zan ƙara saƙon wannan bawan Allah da yake cewa muna taya dukkan al'umman musulmin duniya juyayin shahadar Sayyida Zahra salamu alaihi.
To.
Assalamu alaikum, da muke tare?
Assalamu alaikum. Khob. Da yake cewa muna taya al'ummar musulmin duniya juyayin shahadar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, Allah ya la'anci makasanta, Allah kuma ya ƙara ma jagoran mu Sayyid Zakzaki lafiya. Daga Gamba Buhari Fatimiyya Dutsen Ma. To Malam Gamba Buhari, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Da malam.
Barka da Barkan ku da warhaka, juyayi.
Ya juya.
Da wa muke tare?
Yawa, da farko ina gaida kai mai gabatarwa da malam.
To ina amsawa, muna godiya, malam ma yana amsawa.
Allah karɓi roƙonmu.
To insha Allah. Wa muke?
Ta wani tambaya ɗaya nake da shi zuwa ga malam.
Na'am.
Game da batun wanga aya cikin Suratul Nuru, aya 35.
Na'am.
Da ina so malam ya dan min bayanin shi kadan ne haka.
Na'am.
Ina da fatan tambaya na ya fita.
Na'am. Mun ji, insha Allah malam zai yi bayani insha Allah.
Na'am.
Malam na tare da mu?
Na muna tare da fatan tambaya na ya fita.
To, insha Allah. Ya fito. Shine sunan malam ne da bamu ji ba.
Malam Salu Gana.
To Malam Salu Gana, barka, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah saka da alkhairi, malam ya ji.
Na'am. To, muna amsawa, insha Allah.
To malam, ka ji tambayar shi Muhammad Al-Amin da kuma shi Malam Salu daga Na'am.
Na'am. Muhammad Al-Amin.
Fadar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa. Kwanaki ma ya shirya irin wannan tambaya in baka manta ba, farkon shirinmu.
Sosai.
Inda har na kawo
Yana cewa haƙƙi manzon Allah bai da haƙƙi akan bai da haƙƙi akan mu wajen.
Yawwa.
Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Salam. Jamila Hassana ce daga Guru.
To Malama Jamila daga Guru, barka da warhaka.
Yauwa malam, muna muku juyayi da wafatin fiyayyen har Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Na'am, amma muna muku juya, muna taya ku juyayi. Na'am, muna jin ku.
Da dukkan yan uwa, musamman mabiya tafarkin Ahlul Baiti.
Na'am.
Yawwa, muna gaishe da malam kuma mune masa fatan alkhairi.
To ina amsa.
To malam yana jin ku, yana kuma amsawa.
ina amsa.
Allah ya saka da alkhairi. Muna tawassali da wannan rana, Allah ya gaggauta kwato mana jagoran Sheikh Ibrahim
Amin ya rabbal alamin.
Ilahi amin, ilahi amin.
To muna
A tashi lafiya.
To Allah ya sa mun gode.
To insha Allah muna godiya ƙwarai da gaske, Allah saka da alkhairi. To malam, dangane da
Shi Muhammad Al-Amin, tambaye shi
haƙƙi a kanmu na manzo.
Yawwa, ko kuma kawai za mu so manzan Allah shi kaɗai ne ko kuma har da iyalan gidansa?
Masa biyayya
Kaga yawwa, Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Hususan wacce ya faɗa
Kaga ai na yi masa bayani cewa Allah subhanahu wataala hatta da salati a ayat salati kenan bai ce kawai manzo mai tsira da aminci za a yi wa salati ba, har da iyalan gidansa.
Da aka tambaye shi manzo haka ya faɗa.
Da aka tambaye shi ya za a yi salati, ya ce kada a masa salatul batara. Ya ji wani suna yin wannan salati din, ya ce baya son irin wannan salati din, yana son salati ne cikakke wanda za a sa shi da iyalan gidansa a ciki. Wannan kenan. Sannan kuma sai ayar ta muwadda wanda take ƙara fito mana da cewa lallai dole ne san Sayyida Zahra salamullahi alaiha da iyalanta da mijinta.
Muna da kira. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. A rage karan talabijin din sai ya zama an ji mu mun ji ku da kyau insha Allah.
Ai kuɗi da yake tafiya kai ba su daga ba.
Assalamu alaikum. Muna jin ku, kawai dai za a rage karan talabijin din ne saboda mu samu damar jin ku da kyau. To kamar ba sa jin mu kenan. To insha Allah da fatan za ku sake kira sai ya zama an rage talabijin din kuma don mu samu damar jin ku da kyau kuma ku ji. Na'am malam.
Kaga na masa bayani ai. Na ce dole ne, haƙƙi ne akan manzo mai tsira da aminci yake da shi akan mutane.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da warhaka, da wa muke tare?
Kuna magana da Salisu Abdullahi Gwarmai da Abuja.
To Malam Salisu Abdullahi Gwarmai, barka da warhaka, ya juyayi?
To alhamdulillah malam, lalle malam mun bugo ne mai muko taziya.
Na'am. Insha Allah.
Da dukkanin maraji'an duk duniya gaba ɗaya.
Na'am, na'am. Kuma Allah ya girmama ladanku.
Lalle wannan wafati na
Na'am. Na'am.
Ilahi wa rabbi, wannan wafatin Fatima Zahra alaihi salam, Allah ta'ala muna tawassuli ga wannan rana, Allah ya kwato mana sai Ibrahim Yaqub alaihi.
Ilahi wa rabbi, ilahi. Amin ya rabbal alamin. Na'am.
Allah ta'ala kuma mai gabatarwa da Allah ta'ala ya ƙara musu, Allah ta'ala kuma ya ba su ladan wani al'amari da suke.
Na'am. Ilahi ya samu a cikin ladan gaba ɗaya da ku insha Allah.
Sannan kuma ƙarshe ɗan magana da zamu yi akan wafatin ainihin Sayyida Zahra da kuma mun da ya faru da mu amma Zaria kan Malam Ibrahim. Abin mamaki sai gashi wayannan wahabiya da ke tare da su a Najeriya suke ta magana akan cewar ai wannan jabberin Buhari haukan da ya yi mana ɗin nan ainihin shahadatar da mu da ya yi, ai ya tafi Saudiya an kai an buɗe masa Ka'aba. To sai ga nan ba daɗe da kai Ka'aba ba, sai ga shi ma da Trump an kai shi ma Ka'aba. To saboda haka sun zo sun su an kai Buhari Ka'aba, sai ɗauko wannan bidiyon shi ma aka yi tura Trump, ga yana sun buɗe maka Ka'aba ɗin. Munafukan kuma kowa sai kuma ya rasa ba shi kuma da bakin faɗi. To da ƙarshe dai insha Allah dai muna cewa ƙarya ta ƙare, lokacin gaskiya ne insha Allah.
Insha Allah.
Kuri insha Allah, Allah ku tashi.
Insha Allah, muna godiya ƙwarai Malam Salu da Gwarmai daga Abuja, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Yusuf, barka da ƙoƙari.
Barka da warhaka, da wa muke tare?
Sunana Sani Ma'azu Malam.
To Malam Sani Ma'azu, barka da warhaka, ya juyayi?
Ya lamura, ya ƙoƙari, a isa min da gaisuwa ta zuwa ga malam.
To alhamdulillah, malam yana jin ku yana kuma amsa.
Fatan Allah ya saka da dubun alkhairi, ya ƙara jagoran mu lafiya, ya ƙara mana natsuwa da alamin.
Amin ya rabbal
Yan uwa.
Na'am, amin.
Allah ta'ala ya haɗa zukatan mu, ya tabbatar da mu a tafarkin iyalan Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Kuma muna taya dukkan al'ummar musulmi masu ganin manzon Allah da iyalin gidansa da kima dangane da wannan rana.
Na'am.
A wannan rana dai ba dai abin da za mu ce da yi, sai dai mu yi jaje din kawai. Saboda abin da makiya suka mana, su ba su da abin da mu za mu rama a kan shi.
Wannan haka yake.
Sun riga sun cutar da mu gayar cutarwa.
Gaskiya.
Amma akwai ranar sakamako.
Sun sa mana baƙin ciki, sun sa mana damuwa, sun sa mana musibar da sai dai mutuwa ta za ta raba mu da shi.
Akwai ranar sakamako.
Mutuwan ma ba za ta raba mu da ita ba.
Wannan haka yake. Amma akwai akwai ranar sakamako insha Allah.
Saboda waɗannan zuriyar gidan sun wuce zuriyar gidan kowa.
Gaskiya.
Sosai ƙwarai da gaske malam.
Su ne ramzi na imanin ɗan adam.
Ƙwarai.
Su ne mutanen da in kana tare da su to kimar addinin nan tana tare da kai, in ba ka tare da su kuma ba ka da kima a addinin nan.
Sosai
Gaskiya ne, wannan haka yake ƙwarai.
To abinda al'ummar musulmi suka rasa su ne waɗannan mutanen gidan, ya zama ba su da kima in ba neman abin duniya ba.
Gaskiya.
Subhanallah, subhanallah.
Yasa ba sa iya ganin mutuncin komai a rayuwa in ba duniyar ba.
Sosai.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kuma waɗannan al'ummar malam da yake ta bayani a kai, auna Malam Yusuf ka gani da suke ta surutun cewar annabi, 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 annabi. Akwai mutumin da za ka so shi ka bar iyalan gidansa ya ce kana son shi?
A'a, lallai ba zai yiwu ba. Babu.
Kuma duk da ake ta surutun da ake gaya masu cewa a so iyalan gidan annabi, suke cewa har da matan gidan annabi. Eh to shikenan, mun yarda har da matan gidan annabi. To menene dalilin da yasa an aka tashi soyayyar su kansu matan aka aje su a gefe, aka ware wasu, aka ɗauko wasu? Su waɗancan me suka yi?
Gaskiya.
Sannan ma kuma
Su waɗancan me suka yi? A bibiyi histirin matan ga su nan ɗai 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 ɗai, duk wanda suka tsaya ma zuriyar gidan gaba ɗaya ba wanda ba farmakarsa aka yi aka shahadantar da shi ba.
Subhanallah, subhanallah, ƙwarai.
Shi kanshi manzon an shahadantar da shi, mai bin manzon an shahadantar da shi, jikokin an shahadantar, ƴaƴan an shahadantar, masoyan haka. Gashi har ya zuwa yanzu mun nan abin da yake faruwa a duniyar nan kenan.
Ƙwarai, gaskiya ne. Haka
Shi sa manzo Allah ce musulunci nan ya zo a bako zai koma a bako. Manzo Allah ya zo ya sanar da al'ummar nan addini ba ta sani ba. Ya zo kuma ya tafi ya bar su, an ƙara sa addinin a duhu, kuma waɗanda za su gadar da addinin an ƙara koyo su, ana ta bayanin a gane su kuma an kasa ganewa, wasu kuma sun gane son zuciyarsu ya masu yawa.
Wasu kuma an hana su ganewa.
Shi yasa gaskiyar magana duk wanda ke girmama hankalinsa, kususan a cikin yan uwa, dole ka tausaya wa Malam Ibrahim Zakzaki.
Wannan haka yake.
Saboda iya mas'uliyar yan uwa kawai ta ishi malam, banda mas'uliyar makiya na waje.
Gaskiya.
Iya mas'uliyar yan uwa, ka ɗauke mutum daga wannan buhun ka kai shi buhun gidan Annabi Muhammadu, shi kanshi ya ishi ɗan adam dogon aiki.
Sosai wallahi.
Sosai
Sosai ƙwarai da gaske.
Fatan ka in cika ku da magana, Ubangiji ya ƙara ma malam lafiya, ya taimaki dukkan yan uwa. Kuma Malam Yusuf, muna buƙatar addu'a ko ɗan uwa da ya shirya maulidi a Gadan Katako, ana gayyatar dukkanin yan uwa na Jos, har da kai ma da malam in za ku samu zuwa.
To shikenan, Malam Sani Mu'azu, insha Allah, Malam Sani Mu'azu.
Allah ya sa mu dace.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Sani Mu'azu, Allah saka da alkhairi ƙwarai da gaske. Muna godiya ƙwarai, Malam kaji.
Gaskiya muna magana akan wancan tambaya, ka san masu waya.
Eh, sosai.
To dole ne dai a so Sayyida Zahara kamar yadda zaka so manzo mai tsira da aminci.
Na'am, malam, muna da wata wayan kuma. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da wa muke tare? Na'am, kamar dai baya jin mu. Assalamu alaikum. To ina jin kamar akwai matsalan network kenan. To shikenan, insha Allah malam. Allah da fatan malam zai sake kira. Na'am malam.
To kaga Allah subhanahu wataala ya nuna cewa san su wajibi ne.
To malam, muna da wani kiran kuma sai dai. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Da wa muke tare? To kamar shi ma dai wannan ta katse. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da warhaka, da wa muke tare?
Barkan Allah, barkan ku da ƙoƙari.
Barka da wa muke tare?
Yawa, suna na Ahmad Tijjani daga suna.
To Malam Ahmad Tijjani, barka da warhaka, muna muku fatan alkhairi.
Barka dai.
Na'am.
Kuma muna ƙara addu'a Allah subhanahu wataala ya ba ku ƙarfin gwiwa.
Ilahi amin.
Allah subhanahu wataala ya ƙara hasken karatu. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu, ya tabbatar da digadigen mu. Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da zuriyar mu cikin wannan harka.
Amin ya rabbal
Allah subhanahu wataala ya tabbatar da dukkan yan uwa baki ɗaya. Allah ya mana, Allah ya sa mu ƴaƴan shahidan mu, malam, kowa da ku.
Amin ya rabbal
Allah ya saka da alheri.
Ilahi.
Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa.
Ilahi amin, gode.
To malam, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah saka da alkhairi da wannan addu'o'i masu matuƙar amfani, kuma Allah ya saka muku da alkhairi, ya tabbatar da mu gaba ɗaya da ku insha Allah. To malam.
To soyayya dai ga manzo da 'yan gidansa gabaki ɗaya ba bambanci wajibi ne, haƙƙin mu ne, haƙƙin manzo mai tsira da aminci ne akan mu mu so ziyarin gidansa, musamman Sayyida Zahra.
Idan muka so manzo, mu so 'yan gidansa, mu so kinan da ke kanmu ba.
Mu sauke nauyin da yake kanmu
A taƙaice, na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. To assalamu alaikum. Ku yi magana. Na'am. To kamar ita ma dai ta katse. To malam, za mu, na'am.
Na'am.
Ta katse malam, shi ma wannan.
To.
Na'am.
To sai wancan bai wancan bawan Allah.
Eh malam.
Aya Suratul Nur.
Salo daga Ghana. Na'am.
Aya ta 35.
Na'am.
To idan tarjama ayan ne.
To malam, to shikenan mu je malam.
Yau idan tarjama ayan ne wannan a fili yake. Allah subhanahu wataala yana magana akan abin da ya shafi hasken shi ne da sauransu. To idan tarjama ayan ne kenan. Amma yauwa tarjama ta abu ne wanda yake a fili.
Tarjama ta. Na'am. To malam, muna da kira. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum, da wa muke tare? Assalamu alaikum.
Hello?
Ku yi magana. Assalamu alaikum, da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barkanku da warhaka, da wa muke tare?
Kana tare da Halil ne daga jihar Kano.
To Malam Halluru, barka da warhaka.
Kana tare da Halil daga jihar Kano.
To Malam Halluru, muna jin ku, barka da warhaka. Assalamu alaikum. To kaman dai shi ma wayar Malam Halluru ta katse, da fatan za su sake turaye sai ya zama insha Allah sun sami malam. To To muna da wani kiran kuma.
Na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum, da wa muke tare? To kamar dai akwai dan matsalar kira da ƙarshe malam.
Na'am.
Na'am, muna jin ku.
To wannan aya ɗin da ya mana tambaya a kai ta 35 a cikin Suratun Nur.
Na'am. Na'am.
Tana magana ne akan hasken Allah subhanahu wa ta'ala, cewa Allahu nuru samawati wal ard. Wato Allah shine hasken sammai da ƙasa. Yake ce mathalu nurihi ko kamishkatin fiha misba. Allah subhanahu wa ta'ala yana ta magana ne akan hasken shi.
Na'am, to malam, amma wani kiran kuma.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Yusuf. A haɗa a gaida mani Malam Salihu.
Yana jin ku, Malam Salihu.
Yau ya wanke mana kwakwalen mu fes wallahi.
Gaskiya ne, to Allah subhanahu wa ta'ala ya bada lada.
Ina gaisuwa kuma wallahi wannan ƙasa abin da ya kawo lalacewarta. Malamai da suka ba da fatawa ta cewa jihadi za a yi. Sai ga ya jihadin ya koma wani iri, ya juye ya koma wani iri.
Subhanallah.
Amma da za a ɗauki matakin da malam ya ɗora mutane a kai, wallahi tallahi da ba haka ba.
Gaskiya ne.
Amma dai Allah zai bayyana gobe alkiyama za mu gane wane ne ke kan daidai.
Insha Allah. Gaskiya ne.
Kuma muna jin daɗi da kuke bayyana hanyar daidai ɗin domin kowa ya samu uzuri gobe a kiyama wanda ya bi wannan hanya ta.
Na'am.
Muna godiya, muna godiya.
To mu ma muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya, Allah saka muku da alkhairi insha Allah.
Allah ya kare. Allah ya kare.
To malam, da ke lokacin ya zo ƙarshe, bai wuce minti 1 ya rage mana ba.
To amma a ruwaya muna da ruwaya da gaba ɗaya wannan aya ɗin tana faɗan falala da daraja na Ahlul Bait alaihi salam, tun da kan Sayyida Zahra salamullahi alaiha hakan Imam Mahdi. In ya koma in tafsirai ɗin na ruwaya zai ga irin waɗannan bayanai ɗin insha Allah.
To shikenan. To malam, muna godiya ƙwarai da gaske da waɗannan bayanai da aka yi a cikin waɗannan kwanakin. Allah subhanahu wa ta'ala ya bada lada ya kuma ƙara hasken makaranta, ya ƙara mana soyayyar Ahlul Baiti salamullahi alaihim.
Insha Allah.
To masu saƙonni sai dai mun ba su haƙuri a yau cewa ba mu karanta saƙonninsu ba saboda ƙurewar lokaci. Wanda muka karanta, to wanda mu karanta ba su yi mana haƙuri, da kuma wanda suka kira waya da wanda ba su kira, duk muna godiya kasancewa da suke tare da mu. Allah saka musu da alkhairi kuma ba mu lada albarkacin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Insha Allah anan za mu karkare shi wannan shiri na shugabar mata kenan. Sai dai insha Allah ya zama ku kasance da tashar Alwilaya TV wato a cikin dukkan shirye-shiryenta saboda amfanuwa. Muna godiya ƙwarai mujaddadan, muna godiya, muna godiya. Allah saka muku da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.